إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين.
Ya yi mana. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 8 ga watan Ramadan a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsiri da muke gabatarwa na mata a daidai wannan lokaci. A jiya mun tsaya ne a aya ta 14 cikin suratun Namli, da mun karkare bayani akan takaitaccen tarihi na Annabi Musa da Allah ya kawo a cikin wannan sura. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi kan aya ta 14 din zuwa ta 15, walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Za mu ji takaitaccen tarihin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam tare da Annabi Suleiman ɗansa. Allah ya mana jagoranci. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walaƙad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Allah ya ce hakika mun ba wa Annabi Dawud da shi da Annabi Suleiman ɗansa ilman ilimi. Allah ya ce wa ƙala su biyun sai suka ce bayan sun samu ilimi da Allah Maɗaukakin sarki ya wadata su da shi, wa ƙala su biyun sai suka ce alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya ɗaukaka mu akan bayinsa mu'minai, da yawa daga cikin bayinsa mu'minai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka mu akan su. Wannan aya aya ce da take magana akan falala da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa Annabi Dawud tare da Annabi Sulaiman ɗansa. Saboda haka wannan falala da ilimi wani iri?
Malaman tafsiri suka ce ai ilman ɗin nan wa fahaman shine annubuwa wal qada. Allah ya ba su annabci kuma ya ba su iya hukunci. Saboda haka duk wani alkali ko alkaliya, idan Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ta da alƙalanci ko Allah ya jarabce shi da alƙalanci, so saboda haka abin da ake buƙata shine adalci, kamar yadda annabi ya faɗa, ya ce alƙalai kala uku ne: ko dai alƙalin da ya hukunci da adalci da gaskiya ya tafi aljanna, ko alƙalin da ya hukunci da jahilci da rashin gaskiya ya wuce wuta. Saboda haka Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam da shi da Annabi Dawud, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ilimi na annabta. Kazalika Allah ya ba su rarrabe hukunci tsakanin ƙarya da gaskiya. Annabi Dawud baba ne wa Annabi Suleiman. Saboda haka shi yasa a can Suratu Sad Allah ya ba da kaɗan daga cikin labari na Annabi Dawud da yake cewa isbir ala ma yaquluna wadhkur abdana Dawud. Allah ya ce yi haƙuri kan abin da suke faɗa maka, wazkur abdana Dawud, ka ambaci bawanmu Annabi Dawud wanda yake zal'aidi innahu awwab. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam hakika ya kasance mutum ne mai tsayuwar daka akan gaskiya, kuma innahu awwab, yana mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce inna sakharnal jibala ma'ahu. Allah ya ce hakika mun yassara duwar watsu wa Annabi Dawud, yusabbihna, suna masa, suna tasbihi bil ashiyyi wal ishraq, da safiya da maraice. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam Allah ya yassare masa duwar watsu, yana jin maganan dutse. Wa tsaira mahashuratan, ga kuma tsuntsaye su ma akwai su, kullu lahu awwab, dukkaninsu Allah ya yassare masa su ne suna masa hidima. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam na mulki. Allah ya ce wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata. Allah ya ce muka ƙarfafa mulkinsa, muka bashi annabci, wa fasl al-khitabi, da rarrabe hukunci. Saboda haka yana daga cikin aikin da Annabi Dawud Allah Maɗaukakin sarki ya masa mu'jiza da shi shine akwai iya hukunci. Amma sai Allah ya baiwa wa ɗansa irin baiwan da kusan ya fi nashi wajen fahimtan wato ainihin hukunci, rarrabewa. Akwai abin da ya faru da Allah ke faɗa wa hal ataka naba'ul khasmi istasawwarul mihrab. Allah ya ce ashe labarin masu jayayya bai zo maka ba lokacin da suka hayo gidan wa Annabi Dawud. Izdakalu ala Dawud fa fazi'a minhum, suka haura kan Annabi Dawud cikin gidansa, fa fazi'a minhum, sai ya razana da ya gansu. Gida ne wanda yake gini mai tsayi a kewaye, ya kai suka shigo, babu inda ya kamata a ce mutum zai iya ketarawa. Kawai sai yana daga ido, kawai sai ya gansu a cikin gidansa. Kalu, suka ce masa la takaf, kar ka ji tsoro. Khasmani baga ba'duna ala ba'din, sashin mu ne suke musu akan sashi, sashin mu yayi musu akan sashi, ya nuna rashin adalci wa sashi. Fa hukum bainana bil haqqi, kai hukunci tsakaninmu da gaskiya, wala tushdid wahadina ila sawa'is sirat, kada san zuciya ya ɗauke ka kai hukunci wanda bai dace ba. Saboda haka dukkaninmu gamu a gabanka, kada ka karkata zuwa ga ɗaya, kai hukunci na adalci. Me abin da ya faru? Sai dai ya ce inna hadha akhi, lalle wannan dan uwana ne, lahu tis'un wa tis'una na'ajatan, yana da akuyoyi guda 99, waliya na'ajatun wahida, ni kuma ina da akuya guda ɗaya. Faƙala, sai ya ce mun akfilniha, ya ce tunda ka gani akuyoyina guda 99 ne, kai kuma kana da akuya ɗaya, naka bayi daɗin ƙirge, ba ni guda ɗayan in cika ya zamo 100 sai in ji daɗin ƙirge. Faƙala akfilniha, ka cika min ya zamo 100. Ya ce wa azzani fil khitab, kuma ya rinjaye ni akan magana, ya gwada min ya fi ni baki. Saboda haka Annabi Dawud yana jin wannan magana, kun ji ɓangare ɗaya ji. Faƙala, sai ya ce, laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila ni'ajihi. Hakika ya zalunce ka akan tambayan ƙarin akuyan nan da akan ka ƙara masa wai ka cika masa. Wannan zalunci ne. Kai mai 99 baka bayar da naka ba, sai mai guda ɗaya ka ce shi ya kawo nashi. Ya ce to amma wa inna kathira min al-khulata'i, da yawa daga cikin waɗanda suke abokai ne, la yabghi ba'dhum ila ba'din, abokan da ake zama da su akwai waɗanda suke zaluntan abokansu. Kina iya samun ƙawa azzaluma tana cutanki. Shi yasa yana cikin addu'an da annabi yake yawan yi shine mene? Wa min khalilin makirin. Allah ka raba ni da mummunan aboki, ka raba mu da waɗanda zaman da muke da su ba na Allah ba ne. Yana cikin addu'an da annabi yake yi. Na sha gaya muku ai wannan addu'a da annabi yake, Allahumma inni a'udhu bika min jari su. Allah ina neman ka tsari daga sharrin mummunan makwabci. Ki roki Allah ya raba ki da mummunan makwabciya mai bakin hali. Makwabciya mai bakin hali. Manzo Allah ya ce ina neman tsari, Allah ka tsare ni daga sharrinta. Sannan wa min zawjatin tushayyibni qabla al-mashib. Ki roki Allah ya raba ki da mijin da zai sa ki furfura kafin lokacin furfuran ki yayi. Akwai mijin da in kun shekara 5 aka ganki za a ce sannu gwaggo. Eh, ya gama koma ɗaki ya mene, ya canja miki kamanni gaba ɗaya. Eh, sai kun haɗu da mahaifiyarki kuna tafiya, sai a tsuguna za a gaishe ki, sannu inna, ta ce a'a ba ita ne ma na 10 ai a ƴaƴan. Amma ke da tsohuwanki an kasa gane waye girbi wata. To shine me? Wa min zawjatin tushayyibuni qabla al-mashib. Allah ka raba ni da macen da ta sa ni furfura kafin lokacin furfura na yi. Allah ka raba ki, dinga addu'a Allah raba ki da mijin da zai mai da ke kaman sa'ar tsohuwarki. Sai ya ce wa min waladin yakunu alayya rabban. Allah ka raba ni da ɗan da zai zame min ubangiji. Akwai waɗanda suke bautan ƴaƴa, jarabawa ne, jarabawa ce. So idan Allah ya jarabce ki da yaro zai zamo kuntali, ɓarawo, bayi jin magana, amma baki ganin laifinsa a unguwa. Sai Allah ya jarabce ki da ɗanki ya yi kitso a kansa, ya sa dayin, ya fito fita na rashin mutunci, ki masa faɗa kawai, ko ki ɗauke shi ki tusa shi a gaba, ki kai shi ofishi, ki kai shi shagon aski, ba za ki iya ba. Kin koma kina bautansa, ba ki iya masa faɗa, bautansa kike yi. To shine annabi yake neman tsari akan wannan. Wa min waladin yakunu alayya rabba. Allah ka raba mu da ƴaƴan da zamu koma mana bautansu. Duk abin da kika samu a jikinsa yake karewa, ma bai jin tausayin ki. Ya ɓantaro sata ki je ki karɓo shi, ya dawo cikin gida kuma ya sace tukwanenki. Ba shine abin da mata suke fama da shi yanzu ba? Bakin soyayyen da bayi da amfani. Allah ya kiyaye. Saboda haka ki roki Allah ya raba ki da sharrin dan da daki koma kina bautansa. Sai annabi ya ce wa min malin yakunu alayya azaba. Allah ka raba ni da sharrin dukiyan da zai zamo azaba. Akwai wa'anda dukiyarsu azaba ne a wajensu. Ke baki ci ba, kullun kina wahala, ke ne kasuwan mata, ke ne CNC, ki dawo kina ɗoyi, kina wari, kina ta ajiyewa, sai kin gama tarawa a lalitan, baki sadaka baki zakka, kuma sai barayi su sace. Ke baki ci ba, ke baki yi sadaka ba, kin zamo kina riko, kin zamo stokifa kenan. Ko sai kin gama tarawa ki zo ki mutu, ki zo ki mutu malama. Eh mana, wato al'amarin mutane a wani lokaci yana da ban mamaki. Akwai wata baiwar Allah da ta tana neman taimako a ƙofar masallaci, wai maganin ulsa da ta saya bai cika ba, ashe ulsan ya riga ya ci jikinta. An zo ana neman taimakon masallaci, kafin a gama haɗa mata a ƙofar masallaci fa ta fito tana tafiya, ulsan ya ci jikinta, ta faɗi, ta faɗi da lalita a jikinta ya watsi. Aka zo aka ɗauke ta, bata ma san inda take ba. Aka ɗan tattaro kayanta aka shigar da ita masallaci, suka haɗa taimako. Wannan anan fatitin wannan abin ya faru.
Sai gashi cikin lalitan akwai kuɗin da ya fi ƙarfin kuɗin maganin. Sai kin mutu tukunna, ke baki da lafiya ba za ki iya saya wa kanki magani ba, sai an nemi taimako an saya miki. Wannan dukiyar azaba ce. Wa min malin yakunu alayya azaba, shine addu'an da annabi yake, Allah ka raba ni da dukiyan da zai zamo ni, zai zame min azaba. Hajiya, dukiya in kin samu ki ci, ki sha, ki kyautata wa mahaifiyarki. Kina awara ana saya a cikin anguwa, kina samun riban 3,000, kar ki kuskura sati ya wuce mahaifiyarki bata ci kifin 700 a ciki ba. Ina ba ta an gane ai. Kar ki kuskura ki cinye 5,000 ɗin nan ke kaɗai. Duk lokacin da kika samu 3,000, to 2,000 na tsohuwanki ne. To kuɗin ba za su kare ba. In ba haka ba, 'ya'yan yau sun ishe ki riga da wando, hajiya. Yawa, ina ba ta an gane ai. Saboda haka shi yasa annabi yake cewa min malin yakunu alayya azaba, Allah ka raba ni da dukiyar da za ta zame min azaba. Sai ya ce wa min khalilin makirin, Allah ka raba ni da sharrin mummunan aboki. Ki roki Allah ya raba ki da sharrin mummunar kawa. Ainihu tar'ani, yana gani na da idanunsa, wa qalbuhu yar'ani, amma kiwata ta yake da zuciyansa. In ra'a minni hasanatan dafanaha, idan ya ga alherinki, akwai kawar da bakar kawa ce, shegiyar kawa ce, duk alherinki da ta gani mai da ta yi sai ta rufe. Ba ta kaunanta ji an ce wance ta ci gaba. Tana ganin ki da sabon hijabi sai ranta ya ɓaci. Ita ta fi so ne ta ganki kawai ana ga maman su markacen ta yi haka da tsohon hijabin ki kamar girma a cikin anguwa, duk inda kika wuce an ce ga maman su Sadiq can, kowa ya san ki da shi. To shine ainihu tar'ani wa qalbuhu yar'ani, tana kiwata ta da zuciyanta, sannan tana kallo na da idanunta. Wallahi ba amana ba ne idan kawarki wani abu ya faru da ita na abun kunya ki zauna kina yadawa. Akwai abin da zai faru, ita za ta iya dannewa ta gaya miki a matsayin sirri, amma ki koma ki je kina yada sirrin ta waje. So da yawa kawaye munafukai, kawaye munafukai a wajen su ake jin sirrin wa kawallin su da yawa. To me kawancan? Hajiya, shi ba sirri in ya wuce na mutum biyu sunansa bankaɗa. To shi yasa sirrin mata malam shi aikin banza ne. Idan yanzu kai sirri da ita kace to bani bukatan kowa ya san wannan magana, bakin ta balbal yake yi, tana Allah Allah kawanta ta shigo, tana shigowa kin ji baban su abba abin da ya faru, amma sirri ne fa. Haka ne ai malam. Ita kuma kawan tana ji, tana fita, ita kuma sai ta samu wata sirri fa in gaya miki antuwanci ta ce sirri ne, sirri ne, amma duk anguwa kowa ya sani, ya zama sirri, ya koma ban kada ai. Saboda haka sirri hajiya, aka ce miki sirri ne. Manzo Allah ya ce idan mutum zai baki labari, idan kika ga kawarki da ta baki labari, ko kina tare da mutane da ta baki labari, sai ta yi haka, ta yi haka, sai ta ce wance abin da kin ji abin da yake faruwa, ta ce ya ce abin ya zama sirri. Ai da tana so a ji da bata waiwaya ba, ba sai ta ce sirri ba. Annabi ya ce wannan abin ya zama sirri, karki ban kaɗa shi. Shi yasa muna buƙatar tarbiyya na addini da orientation na addini. Wallahi san matanmu na yanzu sai dai Allah ya shirye su kawai, ba su da sirri sam. Sirrin kanta ma bata iya riƙewa, balantana na wani ko na wata. Sirrin kanta ma bata iya riƙewa ba. Sadaka a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Idan ga samun sirri, duk lokacin da aka gaya miki sirrin kawarki ta gaya miki, bai kamata ki je ki yada ta wani waje. Shine annabi yake faɗan Allah ka raba ni da hali irin wayannan. Wallahi wayannan simfi da annabi ya magana akan su a ɓangaren zama, in kika rasa kawar da zaki zauna da ita a haka, kika rasa rayuwa irin wannan, to kina cikin damuwa, kina cikin damuwa ba ƙarami ba, kina kuma cikin tashin hankali. Allah ya tsare mu, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To shine yana cikin addu'o'in da annabi yake neman tsari a kansa. Ke ma ki dinga addu'a ki nemi tsari akai. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Allah ka raba mu da munanan makwabta. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka haɗa mu da masoya na ƙwarai. Allah ka ba mu ƴaƴan da za su ji kanmu mu ji kansu. Allah madaukakin sarki ka ba mu mazajen da za su ji kanmu mu ji kansu.
Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dukiyan da za mu iya ci mu yi sadaka mu yi kyauta. Duk dukiyan da ba za ki ci ba, ba za ki yi sadaka ba, ba za ki yi kyauta ba, ya zamo azaba a wajen ki, hajiya. Kuma shi sadaka ba fa sai mai kuɗi ne yake yi ba. A'a, an ce sadaka ake nema. Yar uwanki ba ta da lafiya, sai kika duba 200 ne a jikinki. Idan ba za ki iya cire 100 ki bayar ba, to ran da kika samu 10,000 ba za ki iya kyautan 500 ba. A in kika samar wa kanki taimako na ƴan uwanki, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Kin saba da ƙaramin taimako, zaki iya babba. Amma lokacin da kika zata sai kin wadata, sai lalitanki ya cika tukunna kafin kike iya kyauta, to akwai gagara a cikin rayuwarki. So da kaɗan ake farawa. Duk da ni abin da nake ɗauka, ni abin da na ɗauka raina addini ne a ce ana nema ma wata taimako a masallaci ko za a yi aikin addini sai ki ciro 50. Ana samun aljanna da naira 50 ne? Eh, biskit ɗin 50 ɗanki in ya ce yana ƙoshi yanzu. So za a nemi aljanna zagewa ake a nema. Idan aka ce ana neman taimakon addini kuma kika tabbatar aikin addinin za a yi, ba 'yanci da addini ne suka buɗe shago ba. Kin san yanzu akwai 'yanci da addini, Ramadana na zuwa shagon su ya buɗu. Za a yi taimako, za a yi taimako, aka ba da marayu 5,000, to nasu 3,000 ne, na marayun 2,000. Wai yanci da addini ne. A inda kika tabbatar da a yi aikin addinin, in kika tashi ki bayar iya iyawanki. Haka sahabbai mata a lokacin Annabi, ran da Annabi ya musu wa'azi ya ce ku dinga ba da sadaka, ba a tashi a wajen ba, mai warwaro tana cirewa, mai gwal tana cirewa, mai zobe na zinari tana cirewa. Haka suka dinga yi. Ke yanzu an ce taimaka wa marayun anguwanku, makwabciyarki ne ma mai marayun, kina kallo kayan za a saya a ba su, amma lalitanki akwai 1,000 ba za ki iya cire 500 ki bayar ba. Wata ran marayun 'ya'yanki ne su ne. Yadda kike ga ake yi wa yaran da iyayensu suka rasu a anguwan nan, ke ma wata ran 'ya'yanki ne akai. Dan dukkaninmu mamata ne. Wata ran za a wayi gari kaf nan babu ko ɗaya, sai 'ya'ya da jikoki a wajen. So ya kamata ku sani, shi yasa Qur'ani ya tabbatar da cewa, shi yasa manzo Allah kai bayani akan cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah na taimakon mutum idan mutum na taimakon dan uwansa, musamman maraya. Musamman maraya. Amal yatima fala taqhar. Daga cikin abin da ya halakar da al'umma da suka gabata, wala yahudu ala ta'amil miskin, ko ba sa kwadaitar da kansu wajen ciyar da miskine. Kuma bayan haka idan suka tashi, wa ta'kuluna turasa akalan lamma, sukan yi ci na bai ɗai, sannan ba sa taimakon marayu. So saboda haka idan akwai maraya a kusa da gidanki kina samu, ba lalle sai fa sai kin kawo masallaci ba. Mu cewa muka yi ƙoƙari ki nemi atamfa ko na 5,000 ki saya ki ba su. Ai kina da shi zaki iya. Yanzu Ramadana ne, wata zaki samu tana da 'ya'ya sun kai bakwai a gabanta, mijin ya mutu ya bata da su, ita take buge-buge, ta yi wanke-wanke ne, ta yi kaza ne, ta ciyar da gidan. Ke kina da shi, kina ta sayan banza da wofi wa yaranki, kin sayi kaya wa yaranki kala 10, yaro ɗaya, marayan anguwa bai da ko ɗaya. Wata ran ƴaƴanki ne, ke ce fa zaki mutu, yaron maraya ne shi ma. Da maimakon kala 10 nan da ya kamata ki wa ƴaƴanki tunda kina samu, yi ƙoƙari ɗanki ya tashi da biyar, marayun anguwa su samu biyar. Ina ba ta an gane ai. Wannan shine abin da musulunci yake kiran mu akai, mu kasance masu taimakekeniya da junanmu, kuma mu dinga bayar da abin da zai zame mana garkuwa, kuma mu gina junanmu. Allah ya ba da ikon yi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana wadatan da za mu iya taimaka mu wanda ba su da ƙarfi. Saboda haka wato shi Annabi Dawud, ƙarshen wancan addu'an kenan ai, ƙarshen sa kenan, wa min khalilin makirin ainuhu tar'ani wa qalbuhu yar'ani, in ra'a minni hasanatan dafana, in ya ga alheri na sai ya rufe, wa in ra'a minni sayyatan adaha, in ya ga shari na sai ya yada. Ba a buƙatan sirrin da ke tsakaninki da ƴar uwanki ki dinga yadawa. To wannan yana cikin abin da ya faru a nan wajen tsakanin Annabi Dawud da shi da wayannan abokai. Kuskuren Annabi Dawud shine, kun san annabawa suna iya yin kuskure, amma zunubi ne ba sa yi su. Annabi zai iya yin kuskure bisa wani abin da ya fahimta, ina ba ta an gane, amma su ba sa yin zunubi na ma'asi, annabawa ba sa yi, amma suna iya kuskure akan wani abu sai Allah ya gyara musu. Annabawa da yawa, kamar Annabi Yunus, kun ga ya fita bisa kuskure da ya kira mutanensa suka ki, sai ya fita ransa ya ɓaci, Allah ya dawo da shi cikin garin, ya sama daga baya kifi ta haɗiye shi.
Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi wa nada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Kuskure yayi. Annabi Nuhu ya taba kuskure, ɗansa yana son ɗansa sosai, ɗan kuma kafiri ne. Sai ya ce Allah ya masa alkawari akan cewa zai tseratar da iyalansa, ya ce ga ɗana kuma, ya ce ya rabbi inna bani min ahali wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimina. Ya ce ya Allah, ga ɗana nan ya je ya dulmiya a ruwa zai mutu, ka ce zaka tseratar da iyalaina. Saboda son da yake wa yaron har ya manta da yaron arne ne. Sai Allah ya ce masa innahu laysa min ahlika, shi ba ɗanka ba ne, ba ɗanka ba ne. Saboda lokacin da aka samu yaro ya zamo virus, yana shaye-shaye, yana sata, yana bin mata, yana ja miki jafa'i, kika sanya shi a ranki, kin shiga bala'i. Yana ba ta an gane, innahu laysa min ahlika, ba ɗanki ba ne, innahu amalun ghairu salih. Allah ya ce yayi aiki mara kyau. Sai Allah ya ce wa annabi Nuhu, fala tasalni ma laysa laka bi ilm, kada ka sake tambaya na ka abin da baka da ilimi akai. Kuskure aka gyara masa. Kenan annabawa suna iya kuskure, kun gane yayi. To shine a nan ma annabi Dawud alaihi salatu wasalam kuskurensa shine sai yayi amfani da jin ɓangare ɗaya. Idan aka zo aka same ki, ƴaƴanki sun yi fada, kar ki ji ɓangare ɗaya ki yanke hukunci. Kar ki ce kai na san ka dama baka jin magana. Eh, akwai lokacin da yaro zaki samu kuntali ne, amma shi aka zalunta a lokacin. Kar ki ce ai kai na maka shaida baka jin magana, ki kama shi ki kwakwaɗe shi. To zaki haifar da gaba a tsakaninsu ƴaƴanki, zai ki sa ya koma yana jin haushin ɗayan. An gane? A babin tarbiyya, zaunar da su, kai me aka maka, kai me kai, kai ne baka da gaskiya, an na sake jin kai kaza zan hukunta ka, zan yi kaza, ko a lokacin a hukunta shi in yayi ba daidai ba. An gane wannan? To shine sai annabi Dawud sai ya ji ɓangare ɗaya, da ya ji ɓangare ɗaya sai ya hukunci, sai ya kuskure kuma. Bayan ya yanke hukunci ya yi kuskure, sai Allah ya gyara masa. Allah ya ce wato ainihin ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Allah ya ce hakika ya kai Dawud, mun ajiye ka khalifa a doron kasa, fa hukum bainan nasi bil haqq, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, wala tushtit wahadina, wato ainihin wala tattabi il hawa, kada ka bi son zuciya, fa yudillaka an sabilillah, sai ka bata akan hanya na gaskiya. Allah ya ce innal ladina yudilluna an sabilillahi lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Wanda suka kasance wato ainihin suna yin hukunci bisa son zuciya, suna da azaba mai girman gaske. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka dai wannan a taƙaice shine annabi Dawud. Annabi Dawud alaihi salatu wasalam annabin Allah ne, kuma ya kasance mutum ne mai sana'a. Amalu Dawud kana haddadan, ya kasance makeri ne, kuma ya akulu min amali yadihi. Annabi Dawud yana aiki ne, ba aikin gwamnati yake ba, yana ci ne da guminsa. Yakan je ne ya samu wato ainihin ƙarfe, sai yayi takwabi, yayi wuka, yayi silke na yaki, ya sayar ya ci da kansa. Haka yake yi. Shi yasa ba a so malami ya zamo ɗanci ma zaune mai ci da sadaka. Ba a so kina aikin masallaci ki koma wai sai kina jiran masallacin an taimaka wa marayu, an taimaka wa kaza, daga ciki kike so ke ma a baki wani abu ki ci. Irin yadda ake so a mai da tsarin addinin musulunci ya koma komi maula, komi bara. Kaskanci ne wa addini wannan. Shi kuma musulunci baya ɗaukan kaskanci, baya ɗaukan kuma wato ainihin wulakanci. An gane wannan? Wannan kenan. So saboda haka sai Allah madaukakin sarki wato ainihin yayi bayani akan cewa Annabi Dawuda ya kasance yana da sana'an yi, kan yi aikin sa. Walaqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid an i'mal sabigatin wa qaddir fi sardi wa amalu salihan inni bima ta'maluna basir. Haka Annabi Dawuda yake jujjuya karafuna da sauransu, ya hada da tukwane da wane ne, kai kasuwa a sayar, a ciyar da gida bisa halal. To haka ake so duk wani magidanci ya wayi gari. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To wannan kenan. Shine a nan wajen Allah yake faɗa wa laqad atayna Dauda min Dauda wa Sulaimana ilma. Allah ya ce hakika mun ba wa Annabi Dauda shi da Annabi Sulaiman ilimi, annabta kenan. Wa qala, su biyun sai suka ce alhamdulillahi alladhi faddalana ala kaseerin min ibadihi almu'minin. Godiya tabbata ga Allah da ya ba mu falala akan da yawa daga cikin bayi. In kina da ilimi malama a cikin anguwa, ba raina mutane ake yi ba. Kina da ilimi, to so ake yi ya zama kin fi kowa nutsuwa a cikin anguwa. Kar ya zama kina da ilimi to ke kuma kin raina kowa. Da baba ta yi magana sai ki jefa mata turanci, kin san ba ta ji. Eh, da ta yi magana kuma yake ce mata ai akwai correction akan kaza, ta ce kwarakwashen ko kwarakwashen, yake ki tuntsire da dariya. Wannan raini ne. An gane?
So saboda haka ya kamata ne idan mutum na da ilimi, to akan so ne amfani da iliminsa wajen zaman lafiya da mutane da mu'amala da su, mu'amala mai kyau, banda raina na wanda kike wato ainihin kuna tare da shi, babu raini. Wannan baya gwada kuma idan mutum ya kuskure ba za a masa gyara ba. Mutum duk shekarunsa, duk karfinsa, kowaye shi, idan ya ba daidai ba za a masa gyara, saboda Allah na gaba da shi. Ina ba ta an gane wannan. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud. Na'am.
وورث سليمان داود.
Na'am.
وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
Na'am.
إن هذا لهو الفضل المبين.
Na'am.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Na'am, Allah madaukakin sarki sai ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud, sai Annabi Sulaiman ya gaji Annabi Dawud. Ai kun ji yadda Annabi Dawud din yake, yana hukunci da sauransu. Allah ya bashi annabta, ya bashi alƙalanci. To Annabi Dawud akwai hukunce-hukunce da yawa wanda ya yi su, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wasu a cikin hadisai ingantattu, kaman wasu kuma cikin Isra'iliyat aka samu cikin maganganun magabata wayanda suka gabata a bakin Banu Isra'il an samu wasu maganganu. Kaman akwai labari da ya tabbata wanda wato ainihin Imamul Bukhari ya rawaito hadisin. Imamul Bukhari ya rawaito hadisi daga Abi Huraira radiyallahu an, yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba da labari, ya ce baina mamra'atani ma'ahuma ibnani lahuma, wasu mata ne guda biyu suna da yara, kowace tana da yaronta da ta goya. Sai suka kama hanya suka je wajen gari, suka je wajen gari suna so za su yi wanka a kogi haka. Sai kowace ta kunce ɗanta ta ajiye shi a gefe saboda ta je ta biya bukatanta na wanka, ta dawo ta zo ta ɗauki ɗanta. Sai suka ajiye yaran suna wasa, suka tsallaka suka shiga kogi, suka je suka yi wankansu suka fito, ko suka je suka biya wata bukatarsu. To lokacin da suka ajiye wa'annan yara, yara ne masu rarrafe wa'anda ake shayar da su. To me zai faru? Ja azzi'ibu, sai kyarkeci ta zo ko kura. Fa akhadha ahadul ibnaini, fa akhadha ahadul ibnaini, sai wannan kura ta ɗauki me? Ta ɗauki ɗaya daga cikin ƴaƴan nan guda biyu. Kin ga rigima ya afku kenan. Fata haka ma ila Dawud, saboda haka sai suka kama hanya sai gaban Annabi Dauda. Annabi Dauda alaihi salatu wassalam. To ɗaya daga cikinsu, ɗayan babban mace ne, babban mace ce ta girma amma tana aihuwa. Sai akwai macen da ake samu ta kai shekara 60 wata tana aihuwa, wata takan kai 50 tana aihuwa, wata 55 tana aihuwa. To me zai faru? Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, wannan ita wanda h ne, shekaranta 25 ko kuma 19 ko 20 da ɗanta mai rarrafe, wannan shekaranta 50 ko 40 da ɗanta. Sai suka zo gaban Annabi Dawud da rigima. Wannan tana ce ɗanta aka ɗauka, wannan tana ce ba ɗanki aka ɗauka ba, ɗanki aka ɗauka, wannan ɗana ne. Saboda kowa tana tunanin me za ta je ta faɗa wa uban yaro. Ai haka ne, ba sai kun sha ko abin da ya fi ƙarfin cikin ku ba tukunna kuke tunanin me za ku faɗa wa iyayen yaran. Yaro ne uwa tana zaune a cikin gida ba ta gan shi ba minti 30, minti 10, ba ta kuma san a ina yake ba. Kai sakaci irin na matan Bahaushe ma tana iya ce maka ma ita ta manta, wai yaronta ne ba ta gan shi ba, wai ta manta. Sai ana zane ta ce na tuna da wani yawa. To kin ga a lokacin da aka zo ƙofar gida masana aka ɗauke shi, kin ga a lokacin kiya tuna ki san me wani karatu zaki yi wa babansa aiko shine.
Su mata da yawa suna zata lokacin da baki ga yaro ba, wai takan zata wai hutu ne a gare ta, ai ya tafi makwabta. To ƴaƴan makwabtan su ma da iyayensu haka suka yi kenan, ya za a yi? Hakki ne akan ki ki riƙe ƴaƴanki, ki san ina ɗanki ya shiga, ina yake zuwa. Saboda daga nan yaro yake ebo su ɗabi'u na daban. Ɗabi'an kwaɗayi daga nan yake koya, ɗabi'an zagi da ashariya daga nan yake koya a wajen ƴaƴan wasu marasa tarbiyya. To dole ki dinga dubawa ɗanki na kusa da ke, wannan shine mutunci. Ƴarki tana kusa da ke, wannan shine tarbiyya. Allah ya kyauta. Suka kama hanya sai gaban Annabi Dawud. Shi Annabi Dauda sai amfani da shekaru, wannan 'yar shekara 40, sai ya dubi ita aka ɗauki ɗanta, sai ta ƙeƙashe ƙasa ta ce ba ɗanta aka ɗauka ba, ɗan wannan 'yar ƙaraman aka ɗauka. Saboda haka fata haka ma ila Dawud, suka zo wajen Annabi Dawud, faqada bihi lil kubra. Annabi Dawud alaihi salatu wasalam shi ya zata baba ba za ta yi ƙarya ba, shi ya zata tsohuwa ba, tsofi ba sa ƙarya. Tab. Eh, in aka ce miki tsofi ba sa ƙarya, kin yadda ko baki yadda ba? Shin tsofi suna ƙarya ko ba sa yi? To shi Annabi Dauda sai zata wanda aka samu yanzu kina da shekara 50, tsakani da Allah kiyaye ƙarya? Shi yasa me ribanki a matsayinki na uwar miji kina zaune tsakanin suruka, a wayi gari haddasa fitinan ki ta kai ma har surukanki sai kin mata ƙarya dan ki haddasa fitina a cikin gida? Kin ji kunya, kin ci baya, kuma ke ba mutumiyar kirki bace. Dan alaman munafiki guda nawa ne? Guda nawa? Alaman munafiki guda uku. Abu na farko shine iza hadasa kazaba, ga ta baba gashi tana ƙarya, ga shekaru ga ƙarya, kin yi asara. Iza hadasa kazaba kenan, kika yi magana da ki ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, in aka yi alkawari da ke da ki saba. Kin ci bashin surukanki wata 3 kin kibiya, ta yi magana kuma kin tada fitina, kin ci miki rashin kunya. Shine wa iza wa'ada akhlafa, kin yi alkawari baki cikawa. Wa iza atumina khana, an baki amana kin ci. Alamar munafurci ne a jikinki baba, duk shekarunki kin zama munafuka, kina da alamar munafurci. Saboda duk wanda ya ɗauki wannan alaman ya ɗauki bakan lamba wa kansa. Idan kika kai shekarunki suka ja, ki sallami ƙarya da cin amana malama, don ki haɗu da Allah lami lafiya. To shi Annabi Dauda sai ya zata a ya za yi tsohuwa ta yi ƙarya, tunda tsohuwa ta bayyana, babban mace ne ta girme ta, ta bayyana ta ce ɗanta ne. Kawai da suka zo, faqada bihi lil kubra, sai yanke hukunci ya ce a'a, ke wannan karaman ai ba za ta miki ƙarya ba, ba ta ɗanta. Sai ya ɗauki ɗa sai ba ma wani, sai ya ba wa babban nan, alhalin ɗanta aka ɗauka. A lokacin kin ga shi abin da ya hukunci da shi shine kawai mutum da shekarunsa ba zai karya ba. Amma ai da iya ɗaukan hukunci sai a ce to su gwada shayar da yaron a ga wane ne wanda zai kama shayarwanta. Idan ya kama shayarwanta shikenan ya tabbata mahaifiyarsa ne. In ya ki kaga mahaifiyarsa ba shi ba, ai za a iya ganewa ta nan ma. To amma sai Annabi Dauda ya hukunci da babba baya ƙarya, kuma haka ya kamata. Dama bai kamata a samu baba tana ƙarya ba, bai kamata a same ki a gida kuna tare kina ƙarya wa surukanki ba, bai kamata a samu kina gida tare da ƴaƴan wato ainihin jikokinki kina musu ƙarya, kina haɗa su kusuma da bani da babansu ba. Kin zamo tauraruwa mai wutsiya, kuma ke kika haifi babansu, sun tsane ki suna Allah Allah ki mutu a kai ki makabarta. Eh mana kai, akwai fitinannun sarakunan da wallahi inda da ki tambayi amarya ko uwar gida ki ce mata wa kike bukatan yau ta je lahira, wa za ta zaɓa? Ta ce miki uwar mijinmu. Allah hajiya, wallahi akwai tsofin da suke da mene, suke da fitina hajiya. Ta ki ta bar mijin ya huta, ta ki ta bar shi ya samu nutsuwa da wadatansa, ba za ta bari ba, ba za ta bari ba. Kai akwai fasurukan da an mata gida, yaronta ya gina mata gida, dan bala'i ta tsallaka ta dawo gidan, wai a gidan za ta zauna.
Duk abin da ake a yi a gaban idanunta ta gani. Dan Allah ke baba, lokacin da aka auro ki ke haka aka miki? Waye shiga hancin ki ke? Waye kudindine ki? Wai waye saki a gaba ke a lokacin da kike amarya baba? To ke me yasa ba za ki sake wa ɗanki laka ya huta ba, ya ci soyayyen aurensa ba? Kin sa shi a gaba. So akwai fitintu, akwai wallahi akwai fitinannun sarakunai suna nan. Wata da ki samu tana iya bakin kokarinta ta ga ta kyautata wa uwar mijin, amma duk abin da ta yi wallahi a banza ba ta gani. Jarabawa ce. A wannan fa baya gwada cewa a cikin matan su yaran da ake aurowa, amarya da ne da uwar gida din, ana samun fitinannu su ma. Akwai wanda ba su da kunya, akwai wanda ba su da kunya sam. To shine, to amma ki ja girmanki, ba ki son rashin kunya, ki ja girmanki. Ana soyayya ba ruwanki, me aka ci a ɗakin su ba ruwanki. Ki takaita da abin da aka baki. Ɗanki ya miki gida tare a gidanki, ki bashi ya wala ya huta. Amma wallahi ke ma sai Allah ya tambaye ki. Wallahi idan kika sa ɗanki a gaba, kika sa masa hawan jini har ya je ya mutu saboda bakin cikin ki, ba ke kadai kike da haƙƙi a kansa ba, shi ma na da haƙƙi a kanki. Allah zai tambaye ki akan wannan. Saboda ya kamata sarakunai tsofaffin mu a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, dinga sake musu su dinga cin amarcin su na aure. Ba ruwanki, ke naki kawai a gyara. In ya ɓaci ki zamo alkali ne ki, kuma alkalin ɗaruruwa, kar ki dinga sa bakinki akan komi. Sai abu ya gagara kintsuwa tukuna ake zuwa gabanki, ke kotun koli ne. Shine amfanin uwa a cikin gida. Amma ba yake zo ki addabi mutum, ki hana shi zaman lafiya. Duk ran da yayi dinki hankalinki yana kai, duk ran da yayi dinki wa matansa hankali na kai. Wai in yayi sabon dinki wa matansa ke ma he an miki. A'a, hakkinki daban, na matansa daban. Hajiya zai miki, amma kuma mene, hakkin matansa daban. Kar ki manta shekaru 40 ke ma fa matar wani ne a lokacin. Kin ci amarcinki a lokacin, ba wanda ya takura miki, ke kin zo kin saka ɗanki a gaba yanzu. Saboda haka tsofaffi a ji tsoron Allah, a dinga adalci wa matasan nan masu aure, masu sabbin aure, da Allah musu adalci, a basu su ce zaman auren su yadda ya kamata su ma. Allah ya fahimtar da mu. Shi abin da Annabi Suleiman ya ɗauka shine babba tsohuwa ba ta ƙarya, fa'iza kuma tana ɗan zuki ta mallanta tana yi, ashe maƙaryaciya ne. Fa kharajata, sai suka fita. Wancan ƙaraman an riga an yi hukunci, an ɗauki mene, sun zo gaban alƙali ya yanke hukunci, ya ɗauki ɗaya bata, kuma ba ɗanta ba ne wancan. Ta fita tana kuka. Suna fita, fada'ahuma, sai Annabi Yusuf ya kira su. Sai ce Annabi Sulaiman sai ya kira su, sai ce ku zo. Ɗanwa ɗan Annabi Dauda, sai ce ku zo. Bai da wannan hukuncin ba shi. Ya ga ɗaya ta fita tana kuka, ɗayan tana dariya. Ai da ki san me da ki je ki faɗa wa babansa. Yawa, eh mana, haka mata suke ai. Faƙala, sai Annabi Suleiman ya ce me ya faru? Sai suka bashi labari ga hukuncin da babansa ya yi. Sai ya ce mu koma. Ya ce a dawo, a dawo fada, a dawo kotu, wannan hukuncin bai yi ba, ina da ƙalubale a kai. Ya ce ke ɗanki ne? Ta ce e, ɗana ne. Ɗanki ne kika ce? Ta ce e. Ke fa? Ta ce ni ma na ce ɗana ne. Ke ma ɗanki ne? E. To yaya? Sai ya ce to abin da zai faru shine tunda dukkaninku kun raya, kowa ta ce ɗanta ne. Sai ya ce to me zai faru? Ya ce hatu sikin. Ya ce ku je ku ɗauko mun washashen wukan nan. A ɗauko wuka, kowa ya tabbatar an masa adalci. Ke ki kai rabi gida, ke ma ki kai rabi gida. Kinga kowa zai samu abin da zai faɗa mawa wa baban yaro. Ya ce ku ɗauko mun washashen wukan nan. Aka ɗauko washashen wuka aka dasa yaro. Ya ce zan raba shi. Me za a yi da wukan? Ce raba yaron za mu yi, kowa ya kai rabi gida. Suna ganin kaman wasa ne. Ya saka wuka akan yaro, ya ce raba.
In raba? Babban ta ce a raba, kowa kawai a bashi nashi ma magana ya ƙare. Eh, kin ji muguwa, muguwa, eh, muguwa kenan, muguwa. Ta ce a raba, kowa a bashi nashi, shi kenan ma magana ya ƙare. Eh, faƙalati sugura, wancan ƙaraman ta ce yarhamakallah, ya ta ce a aka bashi, huwa Ibnu haɗanta ne, kar ka yanka shi, ba ta. In ji karaman ta ce ka bashi, ka bata, nata ne, ka bata. Uwar ɗara ta da yanka ɗanta a gabanta ne? Eh, ai ba za ta yadda ba. Ƙala, ta ce masa la ta shuqha, kada ka yanka shi, kada ka yanka shi, ka bashi, ɗanta ne, ka bata kawai, ni na haƙura, ka bata. Faƙada Sulaiman bihi lisugura, Annabi Sulaiman sai ya ce to, sai ya ɗaga huka ya ce to zo ki karɓi ɗanki. Ya ɗauki ɗa ya ba wa ƙarama, ya ce wannan ɗanki ne. Ce ke kuma munafuka, ba ɗanki ba ne wannan. Dan ke ba uwar da za ta yadda a dasa wuka a kan ɗanta a gabanta ta ce a raba kowa a bashi, babu shi. Kun ga shine mene? Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam ya raba tsakanin wa? Tsakanin rigima. Wayannan su ne mata. Kin ji muguwa, da damuwanta kawai mene? A raba, a fasa, kowa ya mene? Kowa ya rasa. Wannan labarin ya tabbata, Imamu Bukhari ya kawo shi, Imamu Muslim ya kawo shi, Imamu Nasa'i ma ya rawaito shi. Labari ne ingantacce daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma mun yadda, mun yi imani da shi, don duk abin da Annabi ya faɗa mun yadda. Duk abin da Annabi ya faɗa mun yadda, ba mu auna da hankali mu. In dai ba wani hankali da muke da shi, dai Annabi ya faɗi magana mu, in dai ya faɗa magana ya ƙare. An ji wannan? Wannan shine imani. To a taƙaice kun gane waye Suleiman? Wannan shine Annabi Suleiman. Annabi Suleiman again akwai wani hukunci da ya taɓa yi. Wata baiwar Allah ce, wata baiwar Allah ce wanda Ibn Abbas yana nan a cikin labarukan kutubut tafsir, malaman tafsiri suna kawo labarin. So ingancinsa dai akwai maganganu akai na malamai, amma dai Abdullahi bin Abbas yake ba da labari, yake cewa wata rana Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, akwai wata mata, ita kuma matan Allah Maɗaukakin sarki ne ya jarabce ta, kyakkyawa ce. Sai wasu mutane suka zo suna son ta. Wannan ya zo ya ce yana son ta, har mutum huɗu. Duk wanda ya zo ya ce yana son ta, ita ce ba ta son shi. A cikinsu ba ta yarda da tarbiyyansu ba. Wannan ya zo ya ce yana son ta, ta ce ba ta son shi. Wannan ma ya zo ya ce ba ta son shi. Wannan ma ta ce ba ta son shi. Tana neman mai addini ne. Kin sa akwai mazajen da suke aure jari ai. Suna nan suna bibiya wace ce wacce mijinta ya mutu ya dan bar dukiya, sai a aure ta. Eh, akwai wacce kuma akwai wanda yake ne suna nan suna bincike wace ce wacce babanta ya mutu ya dan bar maiko maiko. Eh, sai a je a aure ta da ita da dukiya, sai ya ce to ya ta kawo da dinga juya mata, zai dinga tafiya Kwatano yana dawowa. Daga nan sai ki batan 2-0 kenan. Eh, ba shi ba dukiyan, a ƙarshe haka za ku ƙare. Allah ya sawake. To irin wannan ne ya faru. Wayanda suka zo wajenta da niyyar suna son ta, duk bata aminta da su ba. Me zai faru? Sai suka koma su su hudun, sai suka nemi fasikanci da ita kuma taki. Sai suka koma suka je suka mata sharri. Su hudun sai suka haɗa kai, suka kama hanya suka je wajen Annabi Dauda. Suka je wajen Annabi Dauda suka ba da shaida akan wannan matan akwai kare a gidanta da take tare da shi. Sai suka ce ai ta ki aure ne, duk wanda ya zo aurenta ya ki saboda tana batsala da fasikanci da wannan karen. Kuma su sun ganta su su huɗu. Kin ji makirci. Shi yasa wato kin ga mahasadi, kin ga mutumin banza, ka kiyaye mu'amala da mutumin banza. Yasa sharrin mutane fa kawai sai dai Allah kawai ya kare ka. Allah ya kare ka kawai. Shi yasa Annabi ya ce muka zo bacci ko da yaushe mu dinga karanta qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq. Allah yana neman tsari daga sharrin abin da ka halitta, ma'abucin sharri. Zuwa ƙarshe, wa min sharrin nafasat fil uqad wa min sharri hasidin idza hasada, sharri mai hasada idan yayi hasada. To ki dinga neman tsarin Allah akan wannan.
Wayannan mutum huɗu sai suka haɗa kai suka je suka samu Annabi Dauda, suka ce ai ga abin da take da kare. Tana zaman ta bata san hawa ba, bata san sauka ba, kawai sharri aka mata, aka zo aka tattaro ta. Aka ce an ji labarin akwai kare a gidanta da take mu'amalan da bai dace da shi ba, kuma akwai shaidu, an kama an ganta. Ta rasa yanda za ta yi. Za ka ce to za a je a ebo su, suka zo suka ba da statement akan haka ne. Sai aka ce to a kawo, da su kawo shaidu. Wayannan shaidu da aka zo aka yi reporting ɗinta, shaidu hudun da suka zo suka ba da shaida akan ta, suka tafi. Sai aka yanke mata hukunci akan cewa je a kashe ta. Har an yanke mata hukuncin kisa saboda bata iya kare kanta ba, saboda makirci kawai daga neman aure. Me zai faru in labarin ya tabbata? Annabi Suleiman bayan an zo an yanke hukunci, an yanke mata hukunci, an sa mata ranar da za a zo a jefe ta. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam sai ya samu labari, sai ya ce kai, wannan hukuncin yana buƙatan tunani. Wannan matan, a ce mace irin wannan tsakani da Allah ko da yaushe tana kulawa da ibada, a ce ita da ta zo ta yi wannan aikin, kai, abin dubawa ne. Sai ya ce bari wayannan wanda suka ba da shaidan nan, suka zo suka ba da statement da wanda suka ba da shaida, sai ya sa a je a ɗauko su da wanda suka ƙarfafa maganar su mutum biyu. Aka nemo su, sun riga sun yi abin sun tafi. Sai aka nemo su, sai sa kowanne a canja masa kalan kayan da yake jikinsa. Kowa sai aka canja masa kalan kayan da yake jikinsa, sai a shigo da kai. Idan aka shigo da kai, sauran mutum biyu, mutum uku an ɓoye su a wani waje daban-daban. Kama ce ɗaya an kawo shi nan anguwan Sabuwar Unguwa, wani an kai shi Shingen Abba, wani an kai shi bayan rail, wani an kai shi bayan steya, an ajiye su. Sai sa a shigo da mutum ɗaya, sai ce kai, ya lokacin da ka ganta wani kaya ne a jikinta? Ran da ka ganta tana wannan abin da karen kayan, wani irin kaya ne a jikinta? Sai ce ja ne. Sai a ce to karen wani iri ne shi? Sai a bakin kare ne ai. Ya ce bakin kare ne. Sai to shi kenan, sai a tafi da shi. Sai a ɗauko wancan shi ma, sai a ce to zo, kai ran da ka ganta wani kaya ne? Ce a ai purple ne, wani purple ɗin kaya ne na gani a jikinta. Kin ji maganan? Yawa. Sai ce kuma wani irin kare ne? Sai aka yi rashin sa'a, shi kuma sai ya ce jan kare ne. Kin ji jagwal ta kama su? Sai sa aka ɗauko ɗayan ma, ya ce kai shi ma a zo da shi. Dukkansu suka zo, dukkaninsu babu wanda maganarsa ya daidai da na ɗan uwansa a cikinsu. Ya ce haba, shi ya sa mana, ya za a ce wannan matan tsakani da Allah a ce ita ce fasika, kuma ta rasa fasikanci ma da me za ta yi sai da kare? Sai gashi wayannan mutum hudun dukkaninsu ashe sharri suka mata. Salsalan labari da aka koma aka je aka dawo, dukkaninsu shaidar da suka bayar ba iri ɗaya ba ne, kalan kayanta ba su faɗa daidai ba. Kai ƙarshe wayanda aka shigo da su suka ba da shaida masu ba wanda ya taɓa ganinta. Sai Annabi Suleiman ya sa akwai wasu yara da suka zo wajensa, sai ya sa a ɗauki kayan mata, maza ne ma fa, ya ce a ɗauki kayan mata ba su su sa. Suka shigo da su, in labarin ya tabbata. Aka shigo da ɗaya a cikinsu, aka ce kai ka taɓa ganin mata? Ce ita ce wannan. Bai san namiji ba ne, ko ganin matan bai taɓa yi ba. Aka kira shi ya zo ya ba da shaida. Wannan shine halin mutane, hajiya. Mutum zai zo yana magana akan ka ga bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba, bai san ma me faru ba. Kin ji kenan. Aka ce masa to ka santa? Ya ce eh. To in ka ganta za ka gane ta? Ya ce eh. Sai aka ce wannan namijin ya shigo, ya sa kayan mata. Ita ce wannan? Ya ce ita ne, ita ce, ita ce. A ce to shi kenan. Wallahi dukkaninsu ba wanda ya ba da shaida daidai a cikinsu. Annabi Suleiman ya ce to ka gani kenan. Aka yanke musu hukunci. Annabi Dauda ransa ya ɓaci, ya ce duk a yanke musu hukuncin kisa dukansu, saboda sharrin da suka mata. Baiwar Allah, ita kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar da ita. Wannan shine Annabi Suleiman.
Idan aka kawo miki labari, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, wata ruwa ta ce fatasabbatu, ku tabbatar tukunna. Kar a zo a gaya miki wane kaza kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza, kawai ki daura a nan. Kar a gaya maka wane kaza kaza kaza, ka zo ka daura a nan. Bincike, ka yi bincike tukunna, fatabayyanu, ka fara bincike. Ina ba ta an gane. Wannan shine abin da ya faru da Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Saboda haka wancan hukuncin ma aka rabe shi. Akwai labarurruka da yawa wanda ya faru irin wannan Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, wanda ya faru tsakaninsa da babansa wani Annabi Daud. Wannan a cikin haka ban sani ba ko kun gane wani karatu. Karatu mafi girma da yake cikin wannan shine Allah yana iya ɗaukaka ɗanki a kanki. Yana iya zuwa ki zama malama ce a gabanki, ɗanki ya iya haɗa baki, amma kuma daga baya ɗanki ya zamo malaminki, sai ya karantar da ke, ya karantar da malaman da suka karantar da ke ma. Kyauta ne na Allah. Haka ne? Kina iya samu a cikin 'ya'yanki wane kike so, amma sai Allah ce ba shi ɗin ba ne, wane ne. ‘Ya'yanki kin fi bukatan babban ɗanki ya zamo shine overall, shine babba, kuma shine mene, kuma shine zai zamo mai ilimi, shine zai zamo yana leading ɗinku. Sai Allah ce a ɗan autan ne. Sai Allah ce a ɗan tsakiyan ne. Allah shi yake zaɓa yadda ya so, shi kuma Allah ba masa dole, la mu'aqiba li hukmin, yanke hukunci ba wanda ya isa mayar. Haka ne? To ko me Allah ya zaɓa mana sai mu karɓa, mu yi imani da shi, sai mu zauna lafiya. Allah ya sa mu wanye lafiya. Wannan kenan. Saboda haka Annabi Sulaiman, Allah ya ce wa Allah madaukakin sarki sai ya ce wa qala, sai ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ullimna mantiqa tsairi, Allah ya sanar da mu yadda muke jin maganan wa maganan tsuntsaye, wa utina min kulli shay, Allah ya ba mu komi, Allah ya ba mu annabta, ya ba mu alƙalanci, ya ba mu dukiya, ya ba mu kaza. Ai ba abin da yake sama da wannan. Yace inna hadha lahu al-fadlul mubin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle wannan falala ne wanda yake mabayyani. Kenan idan Allah ya baki falala ki addu'a sai Allah ya kara miki. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha wa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. To saboda haka Annabi Dauda addu'a yayi, sai gashi wa hushira li Sulaimana junuduhu min al-jinni. Sai Annabi Sulaiman gashi ya ebo tawagansa, ya ebo fadawansa. Shi Annabi Sulaiman shine wanda yake da fadawa aljanu, fadawa aljanu, kuma a tawagansa yana tafiya ne, tsuntsaye ga sunan, ga aljanu kuma suna bin baya, ga mutane. Shine wato ainihin wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni. Sai gashi Annabi Sulaiman ya tattarowa wato ainihin tawagansa cikin aljanu wal insu da mutane, wa tsairi da tsuntsaye, fahum yusauna, sun yi cincirindo, sun masa rumfa, an kama hanya ana tafiya. Ai ishtama'u, sun haɗu gaba ɗayansu. To haka aka ci gaba da tafiya. Akwai tafiya da an fito rangadi kenan, ana lalleka kowane ɓangare yaya aikinsa yake gudana. Wannan kenan. Sai Allah ya ce mene? Hatta iza atau ala wadin namli. Na'am.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل.
Na'am.
يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان.
Na'am.
لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Na'am.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني.
Na'am.
وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي.
Na'am.
وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني.
Na'am.
وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa hatta idza atau ala wadin namli, a lokacin da Annabi Suleiman ya fito rangadi, sai gashi ya zo wadin namli, wajen tururuwa, ya taho yankin tururuwa. To kun san kuma su tururuwa dama ai a cikin ƙasa suke yin gidajensu. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun, ɗaya daga cikin wayannan tururuwa sai ta ce ya ayyuhan namlu, Ya ku taron wato ainihin tururuwa, udkhulu masakinakum, kowa ya shiga gidansa a cikin ku, kowa ya nemi gida ya shiga. La yahtimannakum Sulaimanu wa junudu, kada Sulaiman ya zo ya taka ku tare da mutane, tare da mene, da tawagansa. Gashi ya fito. Wa hum la yash'urun, alhalin shi bai sani ba, saboda ku kanana ne, yana iya zuwa taka ku a murkusa ku, bai sani ba. To Annabi Sulaiman yana jin maganar tururuwa, an gane mu'jizarsa ce. Ke yanzu idan tururuwan gidanku ta yi magana, ai kwanan ɗakin ina ga kin sallame shi kenan ku. To shine ya ce fatabassama dahikan min qawliha. Annabi Suleiman yana jin wannan magana sai yayi murmushi, yayi dariya akan maganan tururuwa. Wa qala, sai ya ce, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alai. Allah ka karfafe ni akan ni'iman da kai a gare ni, in maka godiya yadda ya kamata. Wa ala walidayya, da kuma ni'iman da kai wa iyayena. Wa an a'mala saliha, Allah ka bani dama in aikata aiki mai kyau. In ni'ima ya samu, aiki mai kyau ake yi. Akwai wacce yanzu talaucinta shi ya hana ta iya shegi. To kin ga sai mu mata addu'a Allah ya ƙara mata. A eh mana hajiya, a yanzu akwai wacce inda tana da kuɗi, ko a Ramadana sai ta yi birthday, sai ta ɗauko DJ an kasa shi a unguwan nan. To kin ga talaucin alheri ne a gare ta. Eh, Allah maɗaukakin sarki ya bata iya na awara ta dinga ci. Shine iya na awara ya ishe ta, saboda idan da samu kuɗi, akwai wacce nake tana cewa ta aini inda ina da kaza, ai wallahi sai na addabi anguwan nan. Eh, za ta je ta sayo wani rediyo ne, wani irin air theater ɗin nan, in ta sake shi tun daga ƙarshen anguwa ana jin shi har bakin hanya. To kin ga sai mu ce Allah ya talauta ki, eh, ya ƙara miki talauci, iya na biskit da ki dinga samu. In kin samu iya na awara ya ishe ki, saboda kuɗin ki ba alheri ba ne, dukiyar ki ba alheri ba ne. Tama dukiyan da da a samu, manzo Allah ya ce ni'mal malu salih lirrajul salih. Madalla da kuɗi da dukiya mai kyau a hannun wa? A hannun mutumin kirki. Idan aka samu mutumiyar kirki, to ita ce take ɗaukan nauyin abin da ya dace. Sharan masallaci da ta ɗauki nauyi, kafet ɗin masallaci da ta ɗauki nauyi, fankan masallaci da ta ɗauki nauyi, gyararrakin abubuwan masallaci da ta ɗauki nauyi, za ta iya. To wannan shine dukiyanta yayi amfani kenan. Marayu da ta tallafa musu, masu ƙananan ƙarfi da ta tallafa musu, gajiyayyu da ta tallafa musu. To kin ga dukiya yayi amfani. Amma duk wacce take fatan ta samu dukiyanta dan ta koma tana kashe ahu, to Allah ya hana ta. Dan muna so ta je aljanna ne. Shine kin ganta tara akwai matsala kenan. To shi Annabi Suleiman, abin da Allah madaukakin sarki ya wadata shi da shi shine wato ainihin shi godiya wa Allah yake, ya ce wa an a'mala salihan, ya Allah in ka ta aiki mai kyau. Yanzu wani rashin hankali da ake yawo da shi a social media, birthday, birthday fa yahudanci ne, ba addini ba ne. A birthday ɗaya zaka ga mutum zai iya kashe miliyan 10, miliyan 50, miliyan 30. Birthday ɗaya, wai birthday aihuwansa. In ba mahaukaci ba, kwanakinka suna karewa kana murna. Sai bature shi ne bai san Allah ba. Mu fa yanzu idan Allah ya sa miki shekara 60 daki malama, duk lokacin da aka wayi gari kwanakin nan raguwa suke yi. In an yi sati kwanakin sun ragu, in an yi shekara kwanakin sun ragu. Kuka ya kamata ki, kina matsawa kusa da kabari, murna ake yi ko kuka ya kamata ki? To amma mai birthday, shi yasa ba mahaukaci ma irin mai birthday. Kina matsawa kusa da rami, kuma kina murnan matsowa kusa da rami. Me kika aikata mai kyau wanda kike fatan a yau idan kin shiga ramin nan kin tanadi abu mai kyau? To ba ma sadaka daki da kuɗin ba, birthday ne za a je a kira, a rabashe, a yi mene, a yi rawa, DJ Dujal ya zo a kakkaɗe, a girgije. Allah ya tsine masa, ya tsine ma wanda ya kawo su, ya kawo shi. Duk manzo Allah ya tsine musu. Duk wacce ta ɗauko DJ ta kawo cikin anguwa tsinanniya ne. Manzo Allah ya faɗa ce sautani mal'unan, Sauti guda biyu Allah ya tsine musu, sauti mizmarin inda ni'ima. Kin yi aure ki ɗauko DJ ki kawo anguwa, ke tsinanniya ne. An miki amarya ki kawo DJ, ke tsinanniya ne. Yar ki da ta yi aure ta shigo da DJ anguwa, baki ce mata, baki hana ba, ke tsinanniya ne. Da uwar da yan duk tsinannu ne. In ji Annabi, sautani mal'unan. Saboda ɗanki zai yi aure zai kawo DJ, ki ce a'a. Kana neman albarkan aure, ka sallami DJ. Kina neman albarkan aure, sallami DJ. Aure ba a son a aure a saka kiɗa da raye-raye na iya shege, wai da sunan ana murna. Wai har 'yan mata wani faɗa wani magana suke, wai auren da babu DJ, wai sunan auren wai lami. Za ki ga lami kuwa, za ki ga lami, za ki ga lami, za ki girbe lami. Shi kika shuka kuma shi da ki girba. Saboda haka iyaye mata, a ji tsoron Allah. Kada ki kuskura yarki ta yaudare ki da cewa ai rana ɗaya ne, rana ɗaya ba Allah, rana ɗaya ba Allah. Akwai labari mai ban tsoro da ya taɓa faruwa kamar shekaru, zai iya kai kusan shekara 8 ko 9 ko na abu makamancin haka baya, a jiha daga cikin jihohi kusa da mu a nan. Yarinya ce hajiya, aure aka tashi mata, uwarta yar duniya ce, yar boko ne, bata san komi akan hidiman addini ba. Uwar nan ta kai yarinyar nan aka ɗauko yan jambaki da hoda, ko me kuke ce musu ne? Yan makeup. Aka ce aka ɗauko yan makeup. Kin san wani makeup ɗin ma fa duk jiki ake yin shi, ba iya fuska ba ne. Aka zo aka mata golden wash ko golden shining ake ce masa. Hajiya, uwa ce fa, uwa ce da yatta a haka. An fita dinner tun ranar Litinin aka yi wannan aikin. Litinin suka je dinner, ina tsammanin yarinyan ba ta yi sallah ba, ba ta yi alola ba, saboda kar ta yi golden shining ya wanke. Talata haka, daga ko Talata ne, Talata haka, Laraba haka, Alhamis haka, sai ranar Juma'a. Kwana ta nawa ta yi sallah ba? A kwana 4 dai. Ranar Juma'a, ranar ɗaurin aure kenan. Kin san saboda an raina Allah, an raina Allah, wai sai an je an gama iya shege tun Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, dukkaninsu ana dinner ne, ana rabashewa ne, ana girgije jiki ne, ana rashin mutunci ne, ana tsokanan Allah ne, ana gwada kushe ɗanu ne. Duk sai an gama wannan, sai ranar Juma'a sai a ce wai akwai walima. Mata malam, sai sun gama fusata Allah, sai ran Juma'a sai a ce wai akwai walima. Sai a ji a nemo wani dan Ustaz da yankan wani inna alhamdulillah, ya zo ya tsaya yana musu nasiha. Ustazai, ku ji tsoron Allah, ka daina bata wa kanka lokaci akan wannan shirmen sun. Yawa, ya zo yana nasiha ana surutu, yana nasiha ana taɗi, yana nasiha ana cewa ki ajiye mun ɗayan ledan nan. Ya gama nasihan ba a ma ji me ya faɗa ba, ya zo a jefe shi da wani ɗan leda guda biyu sai a rako shi. Shi yasa ni ba na zuwa waliman aure. Ni ina jin waliman aure na ƙarshe, ina tsammanin within 2000, 2009, ina 2008 nake tsammanin, wani aure ne aka yi a wani anguwa kusa da Central Market. Ni ne da naje ko leda ma ba bani bani, saboda kawayen amarya da kuttun baki murka rabu da su a wajen. Wai an gayyace mu ne, wai za mu je mu yi wai waliman mata. Lokacin ina zuwa irin waliman mata an da yi nasiha ɗin nan, amma bid'a ne, ba addini ba ne wannan waliman mata din, bai da asali a addinin Musulunci. Waliman da aka sani shine waliman maza, shine waliman Musulunci. Na je aka gayyace ni, na ce ina zuwa sai na ga shigan da bai yi ba. ‘Yan matan kawayen amarya, wancan a ɗame, wancan a shaƙe, wannan kaza. Na ce to ai abin wa'azi ya samu kuwa. A'a, sosai ma kuwa. Yawa, aka zo wai za a yi nasiha wa amarya. Na ce a sosai ma kuwa, insha Allah. Eh, ka zo aka saka kujera.
Tukunna tsofaffi da suka yi shigan banza, wayanda ba su da hijabi, da su na fara. Da na sallame su, sai na koma kanwa kawayen amarya. Kawayen amarya na musu tatas. Bayan na gama musu tatas kuma na ce haramun ne, haramun ne kwanan da ake zuwa ɗakin amarya, kowa ta tusa kan ‘yarta ta yi gida da ita. Wannan shine abin da musulunci ya koyar. Yawa, da irin wannan shigan ki bar yarki wai ta tafi wani gida kwana. Lokacin kusa ana irin zuga sai a je a kwana. Ai yanzu ai kin san yau da talauci ta sa dole bid'an an bashi. Yawa, dan dole sai da aka bari. Yawa, da za a je ne an daura aure yau washe gari fa sai a je a wuni a kwana wa amarya. To lokacin ana wannan al'ada, irin shigan da suka yi, ya zaki ki bar yarki da irin wannan shigan ta je ta kwana a ɗakin wata amarya? Na musu nasiha, ƙawayen amarya da kuttun baki, amarya kuttun baki. Ƙarshe dai na gaya miki ko fiyo wata ba bani ba. Malam, ko raka ko sai Allah ya kiyaye ba abun ba.
Subhanallah.
A kin san wayancan tsofaffi, wayancan ustazai masu yankan hulan, in ka je har na acaba ana bayarwa. To ni ko sannu ba amun ba, kuma ledan ma, dan ledan cincin din ma ba a bayar ba. Irin jeka ya isa haka. Mutane ba sa son gaskiya, hajiya. Mutane suna faɗa da gaskiya, ba sa son ta, ba sa son gaskiya. To ya kamata dai ku sani, ina so muku wani ishara ku gane. Akwai iyaye matan da ba su da basira, aure na iya samun tangarɗa saboda waliman mata. Ya kamata ku sani, waliman mata da amare suke yi bid'a ne, ba addini ba ne. Idan waliman aure da mata suke yi bid'a ne, ba addini ba ne, to fa ma baliki da dinner, fa ma baliki da mene, da reception, fa ma baliki da buɗan kai. Duk waɗannan bid'o'i ne, ba su da asali a addinin musulunci, faɗa da addinin musulunci ne, ɓata sunnan annabi ne, duk ba su da asali. Saboda haka ki zamo uwa ta gari mai tsayuwa akan kafanta. Yarki kar ta lankwasa ki, ba bautanta daki ba. Ke kika aife ta, ba ita ta aife ki ba. Saboda haka in kin ce babu dinner a gidanki, babu sisters and brothers a gidanki, babu Fulani day a gidanki, ba majalisi a gidanki, babu chocolate a gidanki, babu kissing day a gidanki, ba wanda ta isa ta miki. Ina fatan kun gane ai. Ki zamo uwa ta gari. Idan ba ki zamo uwa ta gari mai hanawa a cikin gidanki ba, to za ku zo ran tashin alkiyama kina Allah ya tsine mata, tana Allah ya tsine miki yarki. Shine. Saboda haka ku zamo tsayayyun iyaye masu hana barna, masu hana bid'a a cikin gidajensu, iya iyawanki. Wannan shine musulunci, kuma shine abin da annabinmu ya koya mana. Ina ba ku labarin wancan matan. Sallan kwana nawa? Saboda golden wash, sai ranar Juma'a, saboda an raina Allah, wai da a je walima, shine sai ta zo sai ta wanke. Ta wanke, za a shirya kuma a lokacin a dan nemi dan guntun hijabi ya bebe ya bebe, a je raina Allah. Dan wannan raina Allah ne, raina Allah ne, a je raina Allah a wajen. Kun san me ya faru? Wato wani aya ne da wa'azi nake so ku ɗauka, ku shiga taitayinku. Wannan baiwar Allah, an gama komi, an shirya kayan walima, masu kulle-kulle sun kulla, an je an kafa rumfa, an yi komi, cewa in an fito daga Juma'a za a wuce can. Sai ta ce wa mahaifiyanta tana jin kanta yana ɗan ciwo, ka bari ta kwanta. Stress, ba ta zauna ba. An yi dinner, an yi chocolate night, an yi reception, an yi wane ne, an yi miye, an yi miye, an yi yawo tsirara, an tallata kai, an watsar da mutunci, an ɗebe albarkan auren duk gaba ɗaya an watsar. Kwatsam ta kwanta. Ba azahar na kwana nawa? Ba la'asar na kwana 3. Niyyarta shine idan ta tashi sai ta fara ebo sallan tun daga Litinin. Wato wallahi mutane ba su san waye Allah ba. Tun daga Litinin da ta faro, irin na 'yan uwanmu Fulani, Nawaitu salatu zuhuri wal asri wal isha'i wal maghrib wal isha'i gabadiya. Shine irin wannan sallan mana. Ina ita abin da take nuni, abin da take nufi shine ta samu dama, bari idan ta tashi a bacci kafin a fita za ta ɗebo tun daga Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Alhamis tukunna ta haɗo sallan ta dinga yin su kafin tukunna a fita. Ta kwanta, bata san Allah ba. Wallahi mutane ba su san waye Allah ba. Malama ta kwanta, an fito daga sallah, mutane sun sako daga juma'a, an zo ana ɗaga ta, uwanta ta zo kanta, ta taɓa ta, wance wance, amarya amarya amarya, ta wuce, ta mutu, ta tafi. A wajen uwarta ta faɗi sumammiya a wajen. Hankali ya tashi, farin ciki ya koma bakin ciki. Haka tafiyar kenan, ta tafi. Uwar ne ake hira da ita take faɗan wannan labarin cewa yarinyan tun ranar Litinin tashin hankalinta, uwar ta yi kuka, kukan da kamar ranta zai fita. Shine ake tambayata, wannan wani irin kuka ne haka? Ko mahaifiyarki mutuwar ta baki wannan kukan ba? Ta ce wallahi tallahi tausayawa yarinyar nan take yi. Ta ce kin san wance rabanta da sallah tun ranar Litinin? Tana sane. Wa ta jawo hannunta ta kai ta wuta? Uwanta. Saboda golden wash, kina kallanta kin san bata yi sallan ba ranar Litinin. Makeup din banza ba za a wanke shi a yi sallah ba? To ta mutu yanzu, sai kuma yaya za ki iya ceton taron tashin alkiyama? Awwalu ma yuhasibu bihi al-abdu yawm al-qiyama, farkon abin da Allah zai fara hisabi wa mutane da shi akai shine as-salatu, sallah. Al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salat, alƙawarin da ya bambanta mu tsakaninmu da wa'anda ba mu ba shine sallah. Faman tarakaha, hajiya, faqad kafara, duk wanda ta bar sallah kafira ce ita. Wannan shine makomar. Hajiya, ki faɗa wa kanki, Allah ba a masa wayo. Man shabba an shay'in shayyaba alaihi, duk wanda ya saba da wani abu, akan abin Allah yake tashin sa. So ita yanzu da ta tashi ne tana bijiri, da ta tashi ne tana can rawa. Amarya, kaga amarya ta zo tana girgijewa, tana girgijewa, ana cewa i amaryan wane ne? A han kuma dan baka da ƙwaƙwalwa kai, ita ne za ta haifa maka yara. Eh, yar TikTok bata tuba ba. Allah ya kyauta. Shi yasa ki ji tsoron ƴaƴan ƴan TikTok in suka fara fitowa nan gaba. In ba a tuba ba, tuba taubatan nasuha ba, ƴaƴan ƴan TikTok in suka fara bayyana, to bala'in da ake ciki zai fi wannan. Allah ya sawake. Saboda haka nasiha ta gare ku mata, ku ji tsoron Allah. Ki sani duk abin da kike Allah na kallon ki. Hidiman biki yakan raba ku da Allah gaba ɗaya da sunan cewa wai zai wuce. To shi Allah madaukakin sarki abu bai wucewa a wajensa sai an tuba, tuban kuma tuba taubatan nasuha. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu, Allah ya wato ainihin rufa mana asiri. Shi yasa idan mutum ya samu ni'ima, me ya kamata ya yi? Godiya yake yi. Kin ga a nan wajen Annabi Sulaiman ya ce wa an a'mala salihan tardahu, Allah ka taimake ni in yi aikin da ka yarda da shi. Wa adkhilni bi rahmatika, Allah ka shiga da cikin rahamanka, min ibadika salihina, da cikin bayinka wanda suke salihai. Allah ka samu cikin bayi salihai. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Gobe muka zo za mu ji alhuda huda ya suka kare da Annabi Sulaiman. Yanzu mun ji Annabi Sulaiman tsakanin shi da aljanu yadda suke tare da shi. Annabi Sulaiman tsakanin shi da wani? Da tsuntsaye a sama. Annabi Suleiman tare da tururuwa. Gobe in Allah ya da Annabi Suleiman tare da alhuda huda insha Allah. Allah ya datar da mu. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana. A kowace ta rubuta tambaya a nan cewa ta yi, assalamu alaikum malam, da fatan an tashi lafiya. Tana bukatan ƙarin bayani ne akan adadin ƙasaru. Adadin ƙasaru, na'am. So adadin sallolin da ake musu kasaru, in an ce kasaru shine sallan da ake yi shi a matsayin rangwame wanda Annabi ya rangwanta mana bisa ayoyi da suka sauka akan haka. So saboda haka sallolin da ake musu kasaru shine salloli masu raka'a huɗu: sallan azahar, Sallar la'asar, sallar isha'i. Sadaka idan kin samu kanki a halin tafiya, dukkanin tafiyan da ya kai farsahi 3, shine abin da malamai daga baya suka ce duk tafiyan da kika yi wanda za a ce masa tafiya ba anguwa ba, to ya halatta ki yi kasaru akan wayannan sallolin, ko a ɗaki zaki ko a masallaci. In kin zo a zahar sai ki raka'a biyu ki sallama, sai ki koma ki kwanta gajiyan tafiya ko ki je damuwanki. An gane? Sallar la'asar shi ma ki masa mene? Raka'a biyu. Amma sallan magariba ba a masa kasaru. Sallan magariba raka'a uku zaki. An gane? Sallan isha'i ma raka'a biyu zaki yi, amma sallan asubahi shi dama biyun ne, shikenan haka za a yi. Duk tafiyan da kika kai wanda tafiyan nan ta kai ma za a ce masa tafiya, ya halatta ki. Yanzu kamar mu ɗauka daga nan zuwa Kangere, tafiya ne ko anguwa ne? Ha? Tafiya ne ko? Kamar wacce take Kano, kamar mu ce daga Kano zuwa Wudil, tafiya ne ko anguwa mutum yayi? Idan ka fito daga Kano ka zo Wudil, tafiya kai. Kamar wanda yake cikin Zaria, wanda yake Gadan Lado masalan, idan ya taho daga Gadan Lado zuwa ya fita ya zo shi wato ainihin ya kama Zaria Road har ya zo kusa da ƙauyukan nan na Kano masalan, shi tafiya za a ce masa ko anguwa ya je? Tafiya ne. To duk tafiyan da a ce masa tafiya, ya halatta ke ƙasar, hajiya. Amma yanzu kamar daga nan zuwa Wuntin Dada, anguwa ne ko tafiya? Daga nan zuwa Miri, anguwa ne ko tafiya? Daga nan zuwa Inkil, anguwa ne ko tafiya ne? Anguwa ne. To bai halatta ki ƙasar a wajen. An gane? Ko da tafiyan ya kai wani abu wanda ya kamata a yi tafiya, ko da ana da nisa. Kamar yanzu misali ki ɗauko daga Yalwa, kin fito Yalwa kina neman Ibrahim Bako, ai tafiya na da nisa, ya kai kamar ki ce kin je Kangere. Amma in kika fito daga Yalwa kika je Ibrahim Bako, anguwa kika je ko tafiya kika yi? To ba za ki yi kasaru ba. An gane? Cika sallah zaki. Wannan shine abin da ya tabbata sunna da maganganun da malamai suka yi, kuma bayanan da Imam Ibn al-Qayyim ya fi ingantarwa kenan cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, insha Allah. Allah ya datar da mu. Na'am, akwai wata mai tambaya na baki? To tambaya ɗaya muke so mu amsa, malama ta riga ki. Na'am, wa alaikumus salam.
Ina hukunci wanda yake yin azumi amma kuma bayi yin sallah? Bayi yin sallah kuma ba wai ma bayi akan lokaci ba ne kawai ma.
Kwata kwata ba ta sallah ne.
Bai dame ta.
Eh, ta zamo bokiti mai yoyo kenan. Eh, kina jin kin san jaka da zani? To kina jin jaka da zani shine wacce ta wayi gari tana mene? Tana azumi amma ba ta sallah. Ai misalin mutumin da yake azumi baya sallah, kamar misalin mutum ne, kamar misalin mace ce aka mata kwalliya, ga jambaki, ga hoda, ga mene, ga duk wani maskara da wane ne, duk ta sha. Da ta tashi fitowa sai ta fito ba kaya. Ado yayi? To kamar misalin mai azumi baya sallah kenan. Da lafiyan ƙwaƙwalwa? Kakanninmu Fulani suka ce wala hore, ba hankali. Hajiya, kin rasa hore. In kina azumi ba kya sallah, ke mahaukaciya ne. Sauraka in ana sallah, in ana azumi dole a yi sallah. Shi kuma sallah yana kyautata azumin ki, yasa azumin ya daidaita yadda ya kamata, saboda a sallah yana gyara imanin mutum. In mutum yana da imani baya sallah, to za a wayi gari wata imaninsa ya watse gaba ɗaya. Saboda haka ba wani hali da aka ce mana mu bar sallah. Hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, fa in khiftum farijalan aw rukbana, fa idza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamuna. Saboda haka sallah a kowane irin yanayi, ana yaki ma annabi sallah yake yi. Annabi ran da zai rasu fa sai da yi sallah a ranar. Saboda haka ba wani hali da aka ce ki bar sallah idan ba kina cikin al'ada ba, ko kina hali irin na nifasi, ko kina hali wato ainihin irin na wato ainihin jinin biki ko wani abu makamancin haka. Ba haka ba, ba shi halatta ki bar sallah haka kawai, ba shi halatta. Ko baka da lafiya ne, kana cikin hayyacinka, sai kai sallah. An gane wannan? Allah ya sa mu dace. Na'am malama. Maganan DJ tsinanne. Eh.
Kamar yadda ka faɗa, uwa ne take da haƙƙi.
Uwa take da haƙƙi sosai.
Ta hana shi wannan.
Ta hana shi.
An yi aure aka ɗauki ya zuwa tafiya gidan miji, ai ana cewa buɗin kai dama a gidan
A gidan dangin miji ne.
Da wannan dina.
Na'am.
Sai an kai amarya gidan miji suke yin wannan.
Sai ku gaya masa angon lokacin. Kun gane magananta?
Ta ce a gida ne sai ta hana ‘yarta DJ, amma da aka zo angon ashe ɗan iska ne, ko kuma angon ba mutumin kirki ba ne, sai je ɗauko DJ lokacin ya kai ta gidan sai aka ce wai za a yi dina. To lokacin da ya zo neman auren ta, ki gaya masa, ni fa ‘yata kana son ta, lokacin yana son ta, in ba yi ta ba sai rijiya. To babu mene, babu kiɗa a auren ‘yata. Babanta ya faɗi haka, ke ma ki faɗi haka. Sai ka zaɓi ɗaya. In za ka je gidan kiɗa ka nema, fa lillahi alhamdu. Mu dai nan gidan ba a mana kiɗa, da bayan aure da bayan an yi aure da kafin aure. Ya adaldale da shi. Shikenan, magana ya ƙare. Ai ba zai yi ba. Lokacin da ango yake buƙatan amaryansa zai yi? Kina sa masa sharaɗi, don abin da aka ce ma bayarwa yake yi. A lokacin za a ce kuɗin lalle 20,000 zai bayar, ya san kuma lallen 3,000 za a yi, amma zai bayar. Makeup in mai ƙarfi ne a ce makeup ɗinta 50,000, kuma a je a nemo wata makwabciya ta zo ta shashafa mata maskara a nan, shikenan. Maskarar 800 ya isa, an ci 50,000 ɗinsa kuma ya bayar. To haka idan kika sa masa doka yarki babu kiɗa a aurenta zai bi, yana son ta zai bi. Abin da nake so shine iyaye ku zamo tsayayyu masu ƙoƙarin a kare addini, a yi abin da addini ya ce. Kun gane ai? Wannan shi ne abin da ya kamata a musulunci. Idan ba mu gyara ba, ba za a taɓa gyarawa ba. Amma in mun gyara, Allah zai taimake mu sai a yi gyaran gaba ɗaya. Allah ya samu dace. Mu dakata ka insha Allah ta'ala sai gobe ku. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. A dangane da daɗa tunatarwa akan a dokan da muke da shi a duk kowane shekara na cewa duk wanda za ta shigo cikin masallaci ta yi ƙoƙari ta nemi niƙabi, in dai ba tsohuwa ba ne ta ba wa 70 baya ko 60 ko 80 ba. An gane? Ba ma son mata masu auren bana ɗaya ɗin nan su zo suna baza fuska wa mutane a nan wajen. Abin da muke buƙata shine ki sa niƙabi ki rufe fuskanki. An gane wannan? Kuma ba cewa na yi kar ki zo wajen tafsiri in baki da niƙabi ba, cewa ne in kika zo wajen tafsiri ki taho da duban kin baki da niƙabi ki zauna a waje. Akwai wanda suke cewa wai na hana mata marasa niƙabi zuwa wajen tafsiri. A'a, ba hanawa na yi ba, cewa na yi in baki da niƙabi ki zo da dadduma ki zauna a waje. An ji wannan? Ku dinga fahimtar magana inda yake. Ban hana ki ki zo ki saurari karatu ba, ban hana ki ki zo ki saurari tafsiri ba. A'a, baki da niƙabi kuma ke ba tsohuwa bace, zauna a waje. An ji wannan? Wannan shine tsarin mu duk shekara, kuma kan haka muke tafiya insha Allah. Allah ya haɗa mu cikin lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.